Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku cikin shirin Tattauna da Fashin Baki. Shirin Tattauna da Fashin Baki shiri ne wanda ke kawo muku maudu'i akan harkokin siyasa, tsaro da kuma al'amuran yau da kullum da suka shafi al'umma, wanda ni Musbahu Abubakar ke gabatar muku. Za mu sada ku da wani babban bako a cikin wannan shiri wanda ake kira da Alhaji Isa Abdullahi Inde, wanda kuma shine Sardaunan Musa a birnin Katsinan Dikko, wanda muke tattauna da shi a wannan gidan talabijin na Farin Wata da ke nan birnin Abuja a Najeriya. Ranka ya daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri. Wa alaikum salam. To ranka ya daɗe, maudu'in wannan shiri zai tattauna akan al'amuran yau da kullum da suka shafi al'adu da kuma al'amuran yau da kullum na al'ummar Najeriya. Za mu so mu ji a matsayinka na basarake kuma masanin yau da kullum da kuma mazauni akan harkoki kala daban-daban da ka yi a lokacin da ka yi harkokinka. Za mu so mu ji menene ke sa taɓarɓarewar al'adu da kuma taɓarɓarewar zamani.
To, ai shi zamani shi ke tafe da haka. Canje-canje na abubuwa. Zamani dai Allah shi ne zamani. To amma yau da gobe komi canjawa yake. Abin da muka sani, aka sani baya, wanda ya zo yanzu daban yake da wancan. To don haka nan mutane da ke zuwa, kowa na zuwa da nashi ra'ayi. To wannan ra'ayi kowa girmama nashi yake. To kuma shugaba daga gare shi komi ke tahiya. Inda ya tarbiyyantar da jama'ar shi, su kuma jama'ar shi haka za su tarbiyyantu. To taɓarɓarewa al'ada da taɓarɓarewa ma ba ta al'ada ba, har ta addini, duk muna cikin shi a cikin wannan lokaci da muke ciki. Ba dan komi ba, dan saboda riƙon sakainar kashi da shugabanni suka yi ma jama'ar da suke mallaka. Ni wannan ita ce tawa fahimta.
To me ke jaza al'amura na matasa da suke shafar yanar gizo sukan zage-zage ga shugabanni da kuma wasu manya daga cikin ƙasa?
To kaga mu dai a tsari na addinin Musulunci shine farko, da kuma ita kanta al'adai, tunda dole ta yi addini sai da al'ada. Shugaba ana son a samu shugaba adali. Adalci shi yana cikin kyautatawa. Duk inda adalci yake, za ka iske mabiya suna ƙamnar wannan shugaba kuma suna yi mashi biyayya saɓanin wasu wurare. Bari in baka misali. Kaga ƙasashen waje kamar ƙasar Turawa misali, Ingila su Amerika misali, ai su ba musulmi ba ne. Amman da yake akwai adalci na shugabanci, Ingila masarauta ce. Masarautar nan mace ta mallake ta shekara 60 ko 70 ma.
Tana mulki.
Tana mulki. Amma ka diba ka ga irin biyayyar da mutanen Ingila ke ma sarauniya. Ta zo ta mutu aka naɗa ɗanta. Yanzu ɗanta ke kan mulkin nan. Dibi irin biyayyar da suke, ba addini na Musulunci, amma kuma ba su da zalunci. Ba zalunci tsakaninsu da waɗanda suke mallaka.
To a nan kana nuna akwai lauje cikin naɗi.
Ƙwarai da gaske.
Wannan al'amuran da ke faruwa ga yanar gizo da matasa da shugabanni, akwai kila rashin adalci da rashin kyauta.
Ba kila ba ne, ba kila ba ne. Rashin adalci duk shi ya kawo rashin girmama shugabanni. Misali, za ka zo ba dare ba rana, ka ga mutum a gabanka, shugabancin ƙasa yake so, gashi kana kallon shi yana kallon ka, wataƙila ma har ku yi shaking hannu, ya baka hannu ka bashi. Ina ya maka nisa? Shugaban ƙasa fa. Amma daga radda aka ce an yi zaɓe an shiga ofis, kansila ma wuyar gani yake ma, ba shugaban ƙasa ba.
Ɗan majalisar ka ta jiha ya gani yake ma, ɗan majalisar ka ta tarayya ya gani yake ma.
To a tsarin mulki akwai wannan laɓe-laɓen da ake?
A'a, yo ina ko yake laɓe-laɓe? Ai shi shugaba na talaka ne, su ci tare, su sha tare, su kwana tare, yana kallon matsalolinsu, duk abin da yake ciki yana kusantar su. Saboda haka shi duk inda talaka ya ga shugaba ne bai ƙyamar shi, bai mashi nisa, bai gudun shi. Yanzu to ai kaga waya ta kawo abubuwa a sauƙaƙe ita ma. Misali, in ɗan majalisar kana Abuja House of Representative, to in ka ɗauki waya ai kana iya kiran shi. To daga ran da aka zaɓe shi wata ɗaya, wata biyu, daga ran nan wayar ta daina aiki.
To wannan ba yana nuna kila suna ɗan ɓoye kansu ba ne saboda kada a raina su?
To menene kake buƙatar raini kai da kaje kana barar ƙuri'a? In akwai raini ai an riga an raina ka tun da ka tafi wajen wannan da kake gudun ya kira ka ka ɗauka, kana roƙon shi ya zaɓe ka ka kai inda kake son ka kai. Ai ba wata maganar raini tsakaninka da mutanen da kake mallaka. Abin da kake so tsakaninka da mutanen da kake shugabanta ai soyayya da ƙauna. Bari ka ji, in an shekarar da ake iya gama wannan mataki a ce yau ka gama, ai kana son ka kawo wani ka ce a zaɓai shi, in baka kyautata ba ai babban matsala adalci. Adalci yana tahiya ma da kahirci.
To a nan wata al'ada ce shugabanninmu ke ɗauka ta Turawa koko kawai sun ƙirƙiro hakan?
A wallahi al'ada ce tasu, ba ta Turawa ba ce. Ai yanzu na baka labarin Ingila kuma kai ma ka sani. Al'ada ce ta mutanenmu ta son zuciya da girtsewa da son kai. Daga radda mutum ya shiga cikin gwamnati, ai ita gwamnatin kuɗi take sakan masu wa'anda ba su san su ba, ba su taɓa ganin su ba, ba su taɓa jin labarin su ba. To wannan kuɗi da ake ba su ji suke yi ai shi su wa'annan kuɗi daga su sai matansu. Da sun shiga za ka ga an canza rayuwa. An tashi ana tahiya ƙasashen duniya ana ɓanna, gama ɓanna ce. Da iyali, a ɗauki iyali a tai wannan ƙasa, a tai wannan ƙasa, a tai wannan ƙasa. Misali, ɗan majalisar ka wanda ke wakiltar ka zai iya kashe miliyan 10 da shi da iyalin shi ya tafi wata ƙasa ya je ya nishaɗi ya ji daɗi. In ya ɗauko miliyan 2 ko miliyan 3 ya zo constituency ɗin shi ya ciccira, ko kuma ya dibi wani aiki a gurin, ko masallaci ko makaranta ko wani abu, ko kuma ya samu matasa kamar mutum biyar ko 10 ya kula da maganar karatunsu, masu ƙwaƙwalwa wanda suka san abin da suke amma babu ƙarfin tahiya karatun, sai ya ɗauki nauyinsu ya tsare masu karatun su yi. Ko kuma ya dibi matasa wa'anda ke kasuwanci, wani awo yake, wani ƙira yake, wani abu yake, abin da yake nema jari, ya ɗauko jari na 500,000, 300,000 a zama irin na ƙauye ka ba mutum. Alhaji, mutum ai ya kafa kanshi, kuma shi ma ya san ya yi taimako. Saboda shi wannan mutumin da ka taimaka ka raba shi da matsala, ko da da shi da iyalin shi ne kaɗai, bari sai an wuce haka nan.
To Alhaji Isa Abdullahi Inde, za mu so mu ji akwai wani yunƙuri da kuka yi na masana na tunanin canza wannan abun ya zama abu mai kyau?
Ba wani yunƙuri da ya wuce addu'a. Ubangiji Allah ya taimake mu ya canza mana, ya kawo mana sauƙi, mu kuma Allah ya taimake mu mu gyara.
Da yawan malumma sukan yi addu'o'i irin makamantan wa'annan domin canjin shugabanni, amma kash, duk wanda ya hau sai ka ga ana cewa gwamma jiya da yau. Me ke jaza irin wannan al'amari?
Saboda su wa'anda ake shugabanta su ma suna da matsala, su ma ba su sassafta ma kansu ba. Shi kau mutum tsakanina ni da kai ya kamata a ce akwai kyautatawa da adalci. Wataƙila kai maƙwabcina ne, wataƙila ka kwana gidanka kana da buƙata baka da shi, ni ina da shi, amma ban san halin da kake ciki ba, ko kuma ban kula da halin da kake ciki ba, ko kuma ban kula da in taimake ka ba. Bahaushe mutanenmu misali suna da matsala, babu abin da wanda ke ƙasa yake ji irin haushin wanda ke sama.
Shi ko duk inda kaga sama Allah ke kai mutum. Shi kuma wanda ke sama babu abin da ke matsalar shi irin son kanshi. Shi wanda ke ƙasa so yake ka taimaka dan bai da shi. Shi kuma wanda ke ƙasa jin zahin kaga hassada ke. Ita ko hassada bala'i ce.
To me ke kawo irin waɗannan hassadoji ga kuma ƙiyayya?
Rashin adalci na shugabanni. Idan wannan ya shiga ya nuna nashi tsari, in wani ya zo wa'anda ke ƙasan suka zaɓai, ko kuma misali a ce an kai shi haka nan an ba shi wani muƙami a gwamnati, to gani suke irin wan'in ne ko da ba halin su ɗaya ba. Saboda haka sai ka ga maganganu sun fara hitowa, abubuwa iri-iri da sauransu. Yanzu nan ba kwanan nan aka yi ministoci ba na shugaban ƙasa. To petition nawa ka ji yana yawo da gidan rediyo da sauransu ana suka wasu, wani baya da takardar makaranta, wani baya da kaza, wani baya da kaza, wani baya da kaza. Yanzu Alhaji, idan an ce lallai ilaihin sai kana da wata takarda ta makaranta za ka iya ba gwamnati gudunmuwa ta hanyar aiki ko shawara, to an yi ma ƙasa adalci da mutanen ƙasai?
Ta yiwu akwai hikima da mu'ujiza da Allah ya ba wani wanda ma bai da.
Wallahi kila ma wannan wanda bai da ilimin da wani ke takamai yana da shi, gudunmuwar da zai ba da mai karatun bai ba shi. Yo karatun yanzu karatun kuɗi da kana iya ba da kuɗin a baka takardar da duk kake so a wannan lokacin, ka sani na sani. To don haka nan kawai ni dai ina gani muna addu'a Ubangiji shi kaɗai ke iya maganin wannan matsalai.
To Alhaji Isa Abdullahi, za mu so mu ji menene mafitar wannan al'amari ga musamman Najeriya.
Eh to, mahitar wannan al'amari ni dai kamar yadda na gaya ma, mu kyautata ma kanmu. Sarakuna, malamai, attajirai da sauran talakawa. Talaka ya sanya kyautatawa da girmamawa da ragowa a rayuwar shi tsakanin shi da mutane waɗanda ke magabata. Malamai su ji tsoron Allah, su rabu da goyon bayan wadata kuɗi, su rabu da goyon bayan kuɗi, don duk su ne suke kawo wannan matsalai. Wa menene kuɗi? Wanda ke takarar shugabanci a goya mai baya, a ƙirƙiro karatu a yi a ce Allah ya ce Annabi ya ce akan kawai wannan mutum ya samu yadda yake so. Shi ne babban problem. Sarakuna su ci gaba da ba da gudunmuwa ta hiɗi ma magabata gaskiya, dan dai duk da ba a sa su cikin tsarin mulki na ƙasa, to ita ko su kuma shugabannin ba su rabu da su ba. Babu yadda za a yi shugaban ƙasa, ai dai shi ne ƙarshe, ya tashi ya je jiha ya gama abin da yake ta bai je gaida sarki ba. To kaga har yanzu dai ba a ce sarki ba kowa ba ne. To wannan dama ce sarakuna su ji tsoron Allah su nuna musu gaskiya. Attajirai waɗanda Allah ya rufa ma asiri suke da wadata su taimaki al'umma, su taimaki mutane. Wannan ni ita ce tawa shawara.
To mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Isa Abdullahi Inde da wannan gudunmuwa. To a ƙarshe za mu so mu ji menene yunƙurin da masarauta da kuma ire-iren ku masu faɗi a ji suke badawa musamman ga wannan ƙasa ta Najeriya.
To masarautu kullum suna ƙoƙarin faɗakar da mutane su yi biyayya ga gwamnati, su zamna lahiya, su ba gwamnati irin duk gudunmuwar da gwamnati ke so don saboda a samu ci gaba. Mu kuma da ke gehe, mu ma iyakacin gudunmuwanmu ta ba gwamnati shawara, kuma muna zanne muna jira in gwamnati ta ce ga abin da take so daga ɓangaren mu, mu ma 100% za mu ba da gudunmuwan nan da gwamnati ke so. Sai dai roƙona ni gwamnati ta sa idon basira tun daga bakin gwamnatin tarayya har abin da ya kai ƙaramar hukuma, ta sa idon basira ta taimaki jama'a a zamna lahiya da Wannan bala'in da muke ciki na tsaro.
To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Isa Abdullahi Inde, da wannan gudunmuwa. Masani akan tattalin arzikin ƙasa, masani akan al'amuran yau da kullum, kuma Sardaunan Musa a birnin Katsinan Dikko. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai wani lokacin kuma mu ci gaba daga inda muka dasa, ko kuma mu kawo muku wani babban bakon a cikin wannan shiri na tattauna da fashin baki. A madadin babban bakonmu Alhaji Isa Abdullahi Inde da ya ba mu gudunmuwa a cikin wannan shiri, da kuma Muhammad Hassan da ya ba mu gudunmuwa a ɗaukar hoto, ni Musbahu Abubakar da na shirya na gabatar muke cewa za mu juya akalanmu ya zuwa shirin Barka da Safiya daga.